Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin hadisi: wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi man 'inda. Manzo Allah ya ce ba za a taɓa samun wasu waɗanda za su taru a ɗaya daga cikin gidaddajin Allah, suna karanta littafin Allah, suna koyar da shi a tsakaninsu, sai Allah ya sa rahama ta lulluɓe su, nutsuwa ta sauka musu, mala'iku sun kewaye su, Allah ya ambace su cikin waɗanda ke tare da su. Matsayin masu zuwa masallaci su gurfana, su dukufa, suna neman sani kenan. A cikin wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: wa innal mala'ikata la tada'u ajnihataha li talibil ilm riban bima yatlub. Mala'iku kan shimfiɗa fuka-fukansu wa ɗaliban ilimi su hau su zauna, saboda yadda da amincewa da suke yi da halin da suke ciki na neman ilimi da neman ƙarin sanin addini. Saboda haka, ko da wasu suna jin karatun daga nesa, ko ta hanyar social media, ko ta hanyar gidan talabishin, kuma daga baya za su saurara, to matsayinsu dai ba zai taɓa kaiwa naku ba. Da wannan nake kira cewa ko da kana sauraron karatu, kana samun ilimi daga nesa, to kada ka bari albarkar zuwa masallaci ta ringa kubce maka. Allah ya haɗa zuciyarmu da masallaci.